Alaikum.
Wa alaikum assalam. Ah, Ruma. Ah. Ruma.
Na'am
Ya gajiya ce.
Wallahi akwai gajiya.
Ki da nake cewa za ki zauna a gida. Ki huta.
Lafi idan na zauna kuma wa zai min aiki?
Haba. Ai mai uwa a gindin murhu ba ya kukan yunwa. Eh, kina da ni a garin nan, a wannan ofishin, a wannan bankin. Me ki ce za ki kukan wani wasifa za ta same ki? Haba.
Gaskiya ne Allah tunda ina da kai.
Roma. To ya shawarar da kika ce za ki ɗauka?
To. Yallaɓai, a gaskiya kaga ba da mun ƙarin girma ba. Kuma yanzu in saka kuma in ce wa mijina an mun wani ƙarin girma. Ka gani zai ɗauki wani abu. Zai saka wani abu a cikin ran shi. Kuma kaga idan ya haka yana da gaskiya. Ni dai kan bayan zan gaya mishi ba, ka dai bari. Ni na san lokacin da ya kamata a ce na gaya mishi magana.
Wannan ma kin yi gaskiya. To me yasa ba za ki karɓi wannan sabon matsayin ba? In ya so lokacin da kika ga ya dace ki gaya mai ɗin, sai ki gaya mai. Amma ki ci gaba da aikinki. Eh? Domin ko kin san ni ina son ki zo kusa da ni. Ruwa ruwa.
Kar ka ji komai. Wannan duk an yi an gama. Ba kullum na kusa da kai ba.
In kin karɓa ba?
Ah, ko ban karɓa ba yalla. Ai mai gidana baya gani da kake yawan gani na. Bari in koma ofis mai aiki.
Waye aje mu wannan takarda akan teburin nan?
Ni ce.
Ina so ki san cewa ni ba irin wa'annan iyayen gidan ba ne suke amfani da dama da Allah ya ba su. Kin gane ko? Ba laifi ba ne dan kin bayyana abin da ke zuciyarki. Amma haɗari ne babba gare ni in ba da haɗin kai ga abin da ke nema, domin in na yi haka cin fuska ne ga mata. Dan ba abin da mata ta rasa, yadda kike ji da kyau haka take da kyau. Yadda kike ji da ƙira haka take da ƙira. Yadda kike ji da tsawo haka take da tsawo. Abin da kika rasa. Kin gane ko? Saboda haka ina gargaɗi a gare ki, ki kiyaye gaba. Kin ji ko?
Ya haƙuri yallaɓai.
A ba damuwa, wannan kuskure ne kawai kika yi. Amma na miki gargaɗi saboda kiyaye gaba. Kin ji ko?
Ma san da zuwa.
A sannu Ruma.
Da gida.
Lafiya ƙalau.
Da Allah kai haƙuri na barka kana ta jira ko?
Ba komai. Kin san abin da ya kawo ni?
Sai ka faɗa.
Na ji waiwai ne a gari, ko kuma in ce na gani da ido irin abubuwan da suke faruwa a ofis ɗin.
Kamar me fa?
Me alaƙar ku da manaja?
Wannan wace irin magana ce? Ai ko Aminu da yake aure na wallahi sai zo nan ofis ne ta tsine akan abin da nake yi ba. Yaya haka? Kawai su kwanko kafa ka da gida ka zo ofis na ko saboda ka tsitse ni, to ban sani ba.
Ni ma abin da ya sa nake tambayar ki, saboda ni na samo miki aikin. Duk wani laifi da kika yi zai iya shafa.
Idan baka da magana za ka gaya mu, ga hanya ne, tashi ka tafi. Ni zan je ne aikin da ya fi ni. Kuma da kake zancen cewa kai ka samo min aiki, sai ka kore ni in gani.
Yaya ake maka ihu haka? Ya zo mana. Bai ita. Bai sanan Allah.
Ne ya mutum yana cikin wannan hali za ku dinga mai ihu haka? Ai bai kamata ba, ya kamata ku tausaya mata. Dutin ki ne wannan koko dutin mu? Eh? To dan haka get out. Kar ki sake zuwa, idan ba haka ba kuma yanzu nan zan kai ƙarar, kin gane ko? Kin ga da Allah ki daina mana ihu da Allah.
Ki san haifuwar fari ne shi da Allah ki taimaka.
Wai wa bari? To ai wa bari kin da ihu?
Haba malama, ya za ki ringa mata ihu bayan kin ga a halin da take ciki?
A abin da ake ce kenan oho. To ki karɓa ni wallahi ba miki mai gida.
Haba.
Dan Allah, dan Allah. Ai haka ne da Allah. Karɓa ni wallahi haihuwa abin.
Ni burina rayuwa ta ƙare a asibiti, in rinka taimaka mata masu haihuwa don in samu lada a wurin Ubangiji.
Yes? Ah. Siyama. Lafiya kike kuka?
Dakta, na Allah zuwa ne ka taimake ni ka maida ni ɗakin haihuwa.
Ɗakin haihuwa? Me zai sa ba za ki tsaya inda na ajiye ki ba? Ai can ɗin ya fiye miki ko?
Dakta, dan Allah ka taimaka mu.
Taimako? Me yasa ki tsaya kawai matsayin da na ajiye ki? Shine mafi a'ala a gare ki. Ko?
Dan Allah ka taimake ni, dakta.
Ai Siyama, maganar taimako duk bai taso ba anan. Kawai ki yi haƙuri da inda na ajiye ki. Saboda ke baki taimaka min ba, ta yaya zan taimaka miki? In which way?
Dakta, ni ba wannan ne ya kani ba, dan Allah ka taimaka mu.
Me ya kawo ki?
Ni dai ka taimake ni.
Dubi, kin san abin da nake so da ke? Fita ki bar min ofis ɗina.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ba ki gane abin da nake nufi ba? Na ce ki fita ki bar min ofis ɗina, ba ki san abin da kike yi ba ko ba kya jin, ba kya gane maganar da nake miki ne?
Dan Allah ka yi haƙuri.
Get out from my office. Idiot. Idiot.